Allah ya duba duk duniya ya ga babu zuciyar da ta kai tamkar zuciyar manzo Allah sallallahu alaihi wasallama, sai Allah ya sanya manzo Allah sallallahu alaihi wasallama ya fi kowa daraja a duniya, ya fi kowa ɗaukaka a gurin Allah subhanahu wa ta'ala. Wannan matsayin na Annabi Muhammad sallallahu alaihi wasallama ya kewaye duniya baki ɗaya, kowa ya shaida da haka, har dabbobi har kaza duk sun shaida da haka. Wata rana Annabi Muhammad sallallahu alaihi wasallama yana yin huɗuba ranar Juma'a akan mambari, sai wani bawan Allah ya zo ya haɗa wa akan kututturan dabino afwan. Wani bawan Allah ya zo ya haɗa wa manzo Allah sallallahu alaihi wasallama mambari da wata bishiya, ya haɗa masa. Da Annabi ya zo ya hau kan mambari ya fara kuɗuba, sai aka ji kututturan dabino yana gunki yana kuka saboda manzo Allah sallallahu alaihi wasallama bai hau kansa ba. Sai da Annabi ya zo ya rarrashe shi sallallahu alaihi wasallama. Annabi tun kafin annabta fitarsu zuwa Sham ya zauna cikin rana, sai aka ga bishiya ta karkato tana yi wa manzo Allah sallallahu alaihi wasallama inuwa. Saboda haka shaida da manzancin manzo Allah sallallahu alaihi wasallama duk wata halitta ta Allah ta shaida da haka. Wanda ya kafirce ya sani ba dan ana buƙatuwa ba ne zuwa ga imaninsa ko gaskatawarsa, tuni an ba da gaskiya, an yi imani, an shaida da matsayi na manzon Allah sallallahu alaihi wasallam. Allah subhanahu wa ta'ala ya tabbatar da aminci gare shi da ragowar annabawa baki ɗaya waɗanda addini bai tabbata ba, addini bai zo zuwa gare mu ba sai dan haƙuri da juriya da dagewa da suka yi da riko da wannan addini. Daga cikinsu akwai wanda za a kama a daka, akwai wanda aka kora, akwai wanda aka kashe, akwai wanda aka sumar, amma haka bai sa sun daina da'awa, sun daina kira zuwa ga ainihin wannan addini mai girma ba. Allah subhanahu wa ta'ala ya tabbatar musu da tsira da aminci. Ya yi uwa, mu sani Ubangiji yana faɗa a cikin littafinsa mai girma cewa ƙirgar watanni na musulunci watanni ne guda 12 wanda Ubangiji subhanahu wa ta'ala ya tabbatar da su a cikin littafinsa mai girma, kamar yadda Allah ya faɗa a cikin aya cewa inna iddatash shuhuri inda Allah 12 shahra, watanni guda 12 su ne watannin musulunci, su aka sanya mana domin mu rinka ƙirga, muna gane rayuwa, muna gane yaushe za a yi kaza, yaushe ne ba za a yi ba, muna kirgawa, muna gane watanni masu alfarma da suke zuwa mana domin mu dage mu nemi gafara Allah subhanahu wa ta'ala. A yau sai muka zubar da su, muka ajiye su a gefe, muka ɗebi watannin da babu su a sama, wanda galibin sunayensu sunayen gumaka ne masu naƙasa, masu tawaya. Kaji wata yana 28, kaji wata yana 31, kaji kaza. Sai muka faddala waɗannan, su za mu ɗiba, da su za mu yi ƙirga a kan allo, da su za mu sanya ɗaurin aure, da su muke aiki, da su muke biyan albashi. Mun ajiye waɗancan da musulunci ya tanadar mana. Ba kowannen mu ne zai iya kawo ƙirgarsu ba, amma za ka ga mutum zai fara tun daga Januwari sai ya kai idan Disamba ne na ƙarshen oho, sai ya kai haɗi zuwa ƙarshe. Amma in ya zo ya fara daga Almuharram, da ya je tsakiya za ka ji ana wa in wani ana inda inda, ba zai iya ƙirga maka su ba. To waɗannan, ko mu yarda ko kar mu yarda, su ne sanannun watanni a wurin Allah subhanahu wa ta'ala guda 12. Waɗannan watannin guda 12, sai Ubangiji ya ce a cikinsu akwai guda huɗu wanda sun fi kowanne alfarma da albarka a gurin Allah subhanahu wa ta'ala. Ya tabbata cikin hadisi, don ba wanda zai fassara maka suwaye masu alfarmar sai manzo Allah sallallahu alaihi wasallama. Annabi ya fassara, ya faɗa mana su a cikin hadisinsa ingantacce, ya ce shekarar musulunci watanni ne guda 12, daga Muharram zuwa Zulhijja guda 12. Yace a cikinsu akwai guda huɗu wanda suke masu alfarma, sun fi kowanne alfarma, abinda ake kira da shahrul haram, watanni masu alfarma. Ba za a yi yaƙi a cikinsu ba, ba za a takali yaƙi ba, ba za a yi kaza ba. Watanni ne na zaman lafiya, watanni ne na nutsuwa, watanni ne na ibada da neman yarda da neman kusanci ga Allah subhanahu wa ta'ala. Wannan shine alfarmar da ake nufi suna da ita. Allahumma illa idan an takade ku a cikin su, ash-shahrul haram bi-shahril haram wal Alfarmar wata ba, don kun tashi ne domin ku kare ainihin rayukanku da rayuwarku. Manzo Allah sallallahu alaihi wasallama ya ce guda uku da suke a jere akwai Zulqa'da, wanda bai daɗe da ba mu daɗe da rabuwa da shi ba, akwai Zulhijja, wanda shi ne wata na 12, Zulqa'da na 11, akwai Al-Muharram, shi ne watan da muke ciki yanzu. Kuma wannan guda uku a jere suke, 11, 12, 1, a jere suke. Wanda yake ba a jere ba a cikinsu shine watan Rajab. Manzo Allah ya ce Rajab Mudar, wanda yake tsakanin watan Jumada da watan Sha'ban. To shi ma wannan wata ne mai alfarma a watan musulunci. Ina fata an gane ya uwa, wajibi ne mu san haka, mu kalli hikimar Allah subhanahu wa ta'ala. Aka buɗe mana shekara da wata mai alfarma, shine watan Muharram, sai ya zama shine farkon shekara. Da aka zo ƙarshen shekara sai aka rufe ta da wata mai alfarma, shine watan Zulhijja. Mu kalli falalar Allah a gurin falalar Allah da yalwar rahamar Allah subhanahu wa ta'ala. Ya tabbata cewa manzo Allah sallallahu alaihi wasallam yake cewa ba wani wata da yake da girma a gurin Allah subhanahu wa ta'ala a watannin shekara bayan watan Ramadan kamar watan Al-Muharram. Shine shahrullah, watan Allah. In dai ba Ramadan ba, ba a dunkule kwana 29 ko kwana 30, babu watan da ya kai wannan wata na Muharram falala da daraja a gurin Allah subhanahu wa ta'ala. Mu sani wannan wata shine farkon watannin shekara, da shi ake buɗe shekara. Sai aka sanya ibada da aikin alkhairi da kaza a cikin wannan wata. Ya tabbata cikin hadisin manzo Allah sallallahu alaihi wasallam, annabi ya kara cewa afdal siyam ba'da shahr Ramadan shahrullahi Muharram. Mafificin azumi bayan watan Ramadan shine kai azumi a cikin watan Muharram. In dai ba azumi a Ramadan ba, ba azumin da ya kai azumi a watan Muharram falala da daraja a wurin Allah subhanahu wa ta'ala. Wannan ana magana kwana 30 din gaba ɗaya na wata, ba ana magana wasu ranaku ke ɓantattu ba, tunda akwai ashru awa'id na Zulhijja, shi ma yana da falalarsa ta daban, azumi a cikin sa ya fi a cikin ainihin Muharram. Amma idan watan ne a dunkule gaba ɗaya, watan Muharram ba watan da zai kai shi sai watan Ramadan. Manzo Allah sallallahu alaihi wasallam ya ce mafificiyar sallah bayan sallar kamsu salawat ita ce sallar dare. Kenan duk salloli ba sallar da ta kai salloli guda biyar daga azuhur zuwa asuba falala. Bayan su wacce take biye musu shine ka tashi ƙarshen dare, mutane suna bacci, ka tashi ka yi alwala, ka yi nafila, ka kama sallah ga Allah subhanahu wa ta'ala. Allah subhanahu wa ta'ala ya ce inna nashi'atal layl hiya ashaddu wat'an wa aqwamu qila. Hakika tsayuwar dare ita ce sallar da take ta fi kowace nutsuwa, ta fi lada, ta fi samun kushu'i da komawa zuwa ga Allah subhanahu wa ta'ala. Wani daga cikin magabata ana cewa da shi Abu Usman ya ce salaf magabatanmu sun kasance suna girmama gomuka uku a cikin shekara. Watanni 12 nan akwai wasu goma guda uku wanda magabata suna kirdadansu suna girmama. Goma ta farko ya ce ita ce goman ƙarshe na Ramadan. Kwanaki goman ƙarshe na Ramadan kwanaki ne da ya kamata ka dakatar da komai ka koma zuwa ga Allah subhanahu wa ta'ala. Ka dakatar da komai ka koma kana neman yarda Allah subhanahu wa ta'ala. Sai kwanaki 10 na farkon Zulhijja, su ma waɗannan kwanaki ne da ya halatta ka dakatar da komai ka koma ga Allah, ka koma neman yarda Allah subhanahu wa ta'ala. Su kwanaki 10 na Ramadan falalarsu ta dage ko ta tabbatu ne saboda samuwar daren Lailatul Qadr a cikin su, wanda ya fi wata 1000. Suka kwanaki 10 na farkon Zulhijja falalarsu ta samu ne saboda samuwar ranar Arafa a cikinsu. Manzo Allah ya ce mafi alkhairin yini da rana take kullowa ta faɗi a cikinsu shine yinin ranar Arafa. Su ko kwanaki 10 su ne goma na uku da suke girmamawa, waɗannan da muke ji. Ya ɗan uwa, kwanaki 10 na Muharram.
Waɗannan kwanakin daban suke a gurin Allah subhanahu wa ta'ala, saboda a cikinsu akwai ranar 10 ga wata. Ranar 10 ga wata rana ce mai falala da daraja da kima a gurin Allah subhanahu wa ta'ala. Idan ka yaya uwa, wajibi ne ko yana da kyau mu ma mu rinka girmama waɗannan kwanaki masu albarka. Ku gani hikima, Allah yana so mu ainihin fara aikinmu a cikin wata mai albarka don mu samu ninki ba ninkin na rana. In muka tashi rufe aiki, sai mu rufe shi a cikin wata mai albarka. Ɗaya daga cikin salaf ya ce, duk wanda ya aikata wannan, to ana sa ran za a rubuta masa shekararsa gaba ɗaya cikin alkhairi, saboda ya buɗe shekarar da alkhairi, ya rufe shekarar da alkhairi, sai a rubuta masa gaba ɗaya wannan shekara a alkhairi ka gabatar da ita. In Allah subhanahu wataala ya karɓa maka wannan ayyukan da kai na alkhairi a cikin wannan ainihin kwanaki masu albarka. Ina roƙon Allah subhanahu wataala ya karɓa mana. Allah madaukakin sarki ya ba mu ikon yi. Ya ƴan uwa, mu kalla shi wannan wata, an ce shahrullah, watan Allah, an jingina shi zuwa ga Allah. Jingina watan zuwa ga Allah yana nuna falala da daraja da kima ta wannan watan da aka ce wata ne na Allah. Sai aka ce ibadar da aka jingina a cikin watan, aka ce mafificin azumi shine kai azumi a watan Muharram. Sai ya zama ita ma wannan ibadar an jingina ta zuwa ga Allah. Ubangiji ya faɗa cikin hadisul qudsi, duk wani aiki na ɗan adam nasa ne illa siyam fa innahu li wa ana ajzi. Allah ya ce duk wani aiki na ɗan adam nawa ne sai azumi. Ya ce azumi kam nasa ne, afwan, duk wani aiki na ɗan adam nasa ne sai azumi. Allah ya ce azumi nawa ne, ni zan saba da sakamakonsa a ranar tashin alkiyama. Kun ga sai aka ɗauki watan da Allah ya jingina shi zuwa gare shi, sai aka ɗauki ibadar da Allah ya jingina ta zuwa gare shi, sai aka sanya cikin watan da Allah ya jingina shi zuwa gare shi. La shakka wannan falala ce da daraja mai girma a gurin Allah subhanahu wa ta'ala. Saboda haka ya yan uwa, duk wanda ya samu iko ya yi ƙoƙari ya azumci wani ba'afi a cikin wannan wata, alal aqalli ko da azumin Alhamis da Litinin ne, ya zama duk wata Alhamis da Litinin ta cikin wannan watan za ka azumce ta, ka dace da ladan sunna, ka dace da ladan azumin Muharram. Ya tabbata cikin hadisi cewa manzo Allah sallallahu alaihi wa sallam lokacin da ya zo garin Madina ya samu suna yin azumi a ranar 10 ga wata, ranar Ashura ke. Sai manzo Allah sallallahu alaihi wa sallama yake tambayar su, me isa kuke yin wannan azumi? Me isa Yahudawa suke azumi ranar 10 ga wata? Suke cewa wannan rana ce mai girma a gurin, ita ce ranar da Ubangiji subhanahu wa ta'ala ya halakar da ainihin Fir'auna, ya tseratar da Annabi Musa da mutanensa. Lokacin da Ubangiji ya umarci Annabi Musa ya yi addu'a Allah ya halakar da Fir'auna, amma Ubangiji bai cika masa wannan ba, amsa masa wannan addu'ar ba sai bayan shekaru masu yawa. Sai Ubangiji ya umarci Annabi Musa su fita da shi da mutanensa. Annabi Musa ya ɗebi mutanensa suka ɗauki hanya suka fita zuwa kogi. Har wasu daga cikin mutanensa suna inna la mudraku, ga Fir'auna ya biyo mu, za fa su da mu. Annabi Musa ya ce kalla, ba zai yiwu ba, Allah yana tare da mu, ba su isa su cin mana ba. Har Fir'auna ya je gaban kogi ya sa sanda ya daki ruwa, hanya ta buɗe a cikin kogi, suka shiga da shi da mutanensa suka tsallake. Fir'auna na zuwa gaban kogi shi ma yadda ya ga yadda aka yadda ruwa, hanya ta buɗe, ya shigo da shi da mutanensa. Bayan sun je tsakiya sai ƙasa ta haɗe, gaba farko ya haɗe, ƙarshe ya haɗe, aka dirmiyar da su a cikin ruwa. A daidai lokacin Fir'auna ya buɗe baki zai kalmar shahada, Allah ya ce al'an, sai da ka ga wahala, sai yanzu za ka ce ka shaida ba bauta bisa cancanta da gaskiya sai Allah, ba a karɓi shahadar ka ba. Don an fara jan rai, rai yayi ka za ka fara shahada, Allah ba zai karɓi tuban duk wanda ya jinkirta tubansa zuwa wannan lokacin ba. Ya ɗan uwa, wannan lamari ya faru ne ranar 10 ga watan Muharram, ita ce ranar Ashura. Sai Annabi Muhammad sallallahu alaihi Nahnu ahaqqu bi Musa minhu, mu mun fi su cancanta da Annabi Musa, saboda haka mu muka fi cancanta da mu ma mu rinka yin wannan azumi. Manzo Allah ya shela ya ce duk wanda ya ci abinci, to duk wanda ya gaba ya fara cin abinci ya kame, wanda bai ci abinci ba kuma ya zarce da azumi. Yau ranar Ashura rana ce wacce mu ma za mu rinka yin azuminta. Sai manzo Allah sallallahu alaihi wasallama ya ce idan Ubangiji ya raya ni ya bani tsawon rayuwa, zan azumci ranar 9 sai na azumci ranar 10. Mu kalli shari'a ya yan uwa, shi addinin musulunci manzo Allah sallallahu alaihi wasallama yana kira a saba wa Yahudawa. Yahudawa suka ce mun ga wannan annabi kamar an aiko shi ne domin saba mana, ba wani abu da za mu face sai ya saba, ya yi saɓanin wanda muke. Amma ya yi uwa, mu kalla a yau, duk abin da ba daga Turai yake ba, ba daga Amerika yake ba, ba daga Ingila yake ba, a gurin mu ba shi da kyau, ko da kuwa ganyen shayi dai ba Amerika aka kawo shi ba, ba kaza ba ne, ba mai kyau ba ne, kaza ne, waye da sauransu. In mun zo biki, duk irin yadda suke yi a halin biki da murna da farin ciki, ba mu bar wani abu guda ɗaya ba sai da muka kwafe muka ɗora a cikin, muka ajiye al'adar mu, muka ɗauki nasu muna yi. Ta fuskar sutura, duk wani abu da suke sai da in ka yi namu to kai fa ɗan ƙauye, wanda ya yi nasu shine za a ce ai ya waye, ai waye ne, saboda yana irin shigarsu. Kai har maganganu sai da aka samu wanda a cikinmu irin maganganun su suke. Mu duba mu ga kan kawukan matasanmu, a ina suke koyon wannan askin da yake kansu? Za a ga babansa baya yi, dan ko ƙanin babansa baya yi, ka bai samu a tarihi an ce kakansa ya yi ba, bai samu a unguwa wasu mutanen kirki suna yi ba. Mutane salaf nasa waɗanda yake koyi da su suna can Amerika, Ingila, kaza, a can ya ga ana yi, mawaƙa suna yi, shi ma sai ya rinka ɗaukowa yana bi yana ɗorawa a kansa. Akwai wanda in ka ga su masa sai ka tsaddar da yawo a tsaitsaye kamar kibiya, wani in ka ga su masa kamar soyayyen kuda, ta kudiddire, ta kudiddire, ta kudiddire, babu kyan gani, wai kuma ado ne, wai gayu ne, wai kaza ne da sauransu. Ina aka samu wannan in ba koyi da Yahudawa ba? Nan matasa suka rinka tafiya, mutum yana saɓule wando. Lokacin da muna yara, in mutum ya sa kayan da ya masa yawa har waƙa ake masa, ana cewa abun mamaki ya sa wandon da ya masa. To wai a yau sai ya zama wannan wai ado ne. Sai mutum ya sa wani wando a ciki, sai ya sa wani a sama, sai ya saɓule shi ya koma rabin gurin zama, wai wannan gayu ne, wai wannan burga ce. A ina ya samu? Yahudawa ne suka kawo, su suke yi, shi ma ya ce sai kaza. In an zo biki, amarya wai za ta sa wata riga, me ake cewa da ita, ko Arabia menene, ko Europe menene, Allah ba ita rigar, saboda tsabar yadda za ka san ta shedanci, a gaba iya cibiyar take, amma kuma a baya har jan kasa take. Dole in an zo gurin dina sai amarya ta sa ta zo fiya fiya kamar ban tela a cikin jama'a, wai ita ma tana yawo, wai an yi ado, wai an yi kaza, an yi koyi da Yahudawa. Kamar yadda suke auren zobe, a haɗa a haɗa a ajiye miji da mata, a rinka rufa musu wani abu, yana sa mata kaza, yana kaza, mu ma sai a ce sai ka fito da ita gurin dina. Komai ustazancin ka a ranar sai ka haƙura, sai ta sa gyale, sai ta fito cikin jama'a, ta yi kwalliya, ka kama hannunta, ka sa mata abu a baki, sai kuma a yi tafi, sai a yi kaza kaza da sauransu. Duk a ina muka samu wannan? A tarihin Hausawa babu wannan a ciki. Duk gaba ɗaya mun koyi ne da wurin Yahudawa. To ga manzo Allah sallallahu alaihi wasallama da zai yi azumin Ashura sai da ya ce to ni sai na saba musu. Su iya 10 da wata suke, ni kuma zan yi azumin 9, zan yi 10 idan Allah ya kai shekara mai zuwa. Sai manzo Allah sallallahu alaihi wasallama bai kai shekara mai zuwa ba, Allah ya karɓi rayuwarsa. Kamar annabi ya nuna mana ko da wannan azumin za mu yi shi saboda mun fi su cancanta da Musa, to za mu saba musu, ba za mu yi kamar yadda suke yi ba. Mu za mu yi 9 sai mu yi 10. Shi yasa wasu daga cikin malamai suka ce duk wanda azumin Ashura ya kubuce bai yi na 9 ba, to ya halatta kai 10 da 11.
Saboda me? Saboda ita tara za a yi ta ne don a saba wa Yahudawa. Idan baka samu ka yi ta ba, sai kai na 10, kar ka yi guda ɗaya tilo irin na Yahudawa, sai ka yi na 11. Sai ya zama da ka yi shi ya zama akwai mukalafa, ka saba wa Yahudawa. Ina fata an gane karatu, ka saba wa Yahudawa. Saboda haka lalle yana da kyau duk wanda ya imani da Allah, ya ba da gaskiya da manzo Allah sallallahu alaihi wasallama, ya ɗauki wannan ɗabi'a ta manzo Allah sallallahu alaihi wasallama, ka saba wa Yahudawa a cikin duk abin da za mu gabatar na shari'ar musulunci, saba musu a cikin duk abin da yake na al'ada, ko da abu al'ada ne, kar mu irin nasu, mu ɗauki irin na iyayenmu mu gabatar, sai mu zauna lafiya. Ba ku duba ku gani yau har shugabanninmu ba su tsira ba. Wata za ta rinka zuwa da ɗan siket kanta babu ɗan kwali, la'ananniyar Allah ma'ila. Manzo Allah ya ce ko la'ance ta, dama la'ananniya ce, ta rinka miƙo mutum hannu yana kama hannunta yana gaisawa. Idan ya inganta aka ce da mutum ya taɓa matar da ba tasa ba, gara a ɗauki allura bakin ƙarfe a soka ta a nan ta fita ta nan, ya kuma su sauƙi sama da ya taɓa matar da ba tasa ba. Amma sai ga ana gaisawa da su ana kaza, wai kar ta ce ba ka waye ba. In ka miƙo mata hannu ka ja baya, sai ta ga kamar baka waye ba. Saboda su burgarsu da cinyewarsu da kaza shine ba kyama, ɗaya janda kawai, kowa ɗaya ne, namiji da mace duk ɗaya ne. Mu kuma musulunci ya gaya mana ba ɗaya ba ne. Allah ya ce ƙawwama tana hannun maza, su ne shugabanni, su za su tsara, su za su yi kaza. Manzo Allah ya ce ku nisanta tsakanin numfashin maza da numfashin mata. Haka manzo Allah sallallahu alaihi wasallam ya gaya mana. In kun ƙi kuma, to za ku gamu da fitintunu kala kala. Ya ƴan uwa, wannan azumi zai kama in Allah ya ba mu tsawon rai ranar Lahadi ta jibi da kuma ranar Litinin. Duk wanda yake so zai yi azumin Tasu'a da Ashura, shine ranar Lahadi da ranar Litinin. Ranar Lahadi ita ce take kamawa ranar 9 ga wata. Ranar Litinin ita ce take kamawa ranar 10 ga wata. In baka samu kayi na Lahadi ba, sai ka yi Litinin da Talata. Saboda in ka gabatar da wannan azumi zai kankare maka zunubin shekara guda. Me kake da shi da za ka samu wannan a gurin Allah in ba wannan ibadar ba? Ba abin da ya rage mana illa mu zo mu yi ta kuma mu nemi Ubangiji subhanahu wataala ya gafarta mana. Ba wanda zai inkarin wannan sai wanda yake da aqidar Shi'a, wanda su a aqidar su babu wannan azumin. Babu azumin Ashura. Su sun ce ranar Ashura ranar zaman makoki ce, ranar kukan kera ce. Mu kuma a musulunci mun san zaman makoki da kukan kera haramun ne. Haka ne ko ba haka ba ne? Haramun ne mutum ya ihu an yi mutuwa, ya yanka jikinsa yana birari. Aka ce idan mamacin ma yana da irin wannan aƙidar, shi ma sai an masa azaba a cikin kabari. Kana ƙara kuka ana ƙara ninka masa azaba. Sai dai idan ba shi da ra'ayi baya yi, to sai ya sa kawai sai dai ka yi kai a karan kanka. Allah ya la'anci masu ihu an yi mutuwa, masu tsaga jiki, masu kaza da sauransu. To ya ƴan uwa, wai ɗan Shi'a yau ranar 10 ga wata ta dace da ranar da aka kashe Hussein jikan manzo Allah sallallahu alaihi wasallam. To shi yasa suka ce su ranar ko da ta dace da ranar da aka kashe Fir'auna, to su ba wani azumi da za su ba, wani farin ciki, zaman makoki suke yi. Su yanda suke shi ne, idan mutum ya tashi da safe ba zai ci komai ba sai bayan ƙarfe 4, sannan sai ya nemi ruwa sai ya sha, sai ya samu ka sai ya ɗaye bayansa, jini ya kwarara a ƙasa, wai saboda an zubar da jinin Husaini shi ma bari ya zubar da jini. Ya rinka ihu yana majajjawa yana kaza, ana riƙe shi saboda kukan kera tunowa da mutuwar Husaini. Idan aka samu wannan a shari'ar musulunci, yanzu nan na gaya mana annabi ya ce Allah ya la'anci masu kukan kera, Allah ya la'anci masu birari, masu ihu idan an yi mutuwa. Ya halatta an yi mutuwa ka ji ba daɗi, ka zubar da hawaye, amma ihu da birari wannan bid'a ne, haramun ne a shari'a. Wata rana wani yaro ya mutu, manzo Allah sallallahu alaihi wasallama ya kalle shi ya daga kai, sai ga hawaye a fuskar manzo Allah sallallahu alaihi wasallama. Sai sahabbai suke cewa ya Rasulullah, har da kai? Manzo Allah ya ce wannan rahama ce Allah yana sanya ta a zuciyar da idanun wanda ya ga dama. Ashe kenan kai hawaye, kai ji ba daɗi, duk wannan akwai shi, amma bakinka ba zai faɗa ba sai abin da zai ja maka yarda Allah subhanahu wataala. Amma yayin uwa, mu kalli Yadda Shi'a suke tsaga jiki, kaga uwa ta kwance yaronta a bayan da ya laifinsa. In ke za ki iskanci, ki iyakan ki mana, amma ki kwanto ƙaramin yaro ki sa wuka ki keta shi, jini yana zuba, saboda tsabar rashin tausayi da rashin imani. Babban mutum kaga yana yanka jikinsa, ana kwantarwa, ana masa magani, ana kaza da sauran. Mu namu na nan makaryata ba sa iyawa, sai dai su zo su ta jalla kujalla akan hanya daga nan zuwa Zariya da kaza da sauransu. Ko reza ko wuka ko wannan baya caka a jikinsa, ballantana jini ya. Wancan mugwayen da suka riga suka kwashe dama suka ɗebe tsammani, su ne wanda za a ga suna kwaran yadda jini ana kaza, wai da niyyar ranar Ashura, da niyyar kaza, da niyyar kaza, an kashe Husaini a Karbala, an yi kaza, an yi kaza da sauran. Saboda haka wannan aƙida ce mara kyau, aƙida ce da ya zahira ce da ya kamata mu yaƙe ta, mu yi iya bakin ƙoƙarin mu domin mu gusar da ita daga cikin al'umma. Allah subhanahu wa ta'ala ya sanya mu cikin masu sauraron magana su aikata mafi kyau a ciki. Allah ya gafarta mana zunubanmu, Allah ya gafarta wa ƴan uwa musulmi wanda ya karɓi rayukan ƴan uwanmu da suke daji hannun azzalumai. Allah ka san da su, Allah ka kwato mana, Allah ka iya musu da sharrin waɗannan azzalumai. Waɗannan azzalumai Allah ka jefa musu sharrin su a kansu, Allah ka ɗora musu masifar da za ta sa su manta da ƴan uwanmu. Subhanakallahumma wa bihamdika,